Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa. Ni da Auwal muka shige cikin ɗakina muka zauna a gefen gado, na yi tagumi, shi ma ya taya ni. Can ya nisa ya ce, Fa'iza, ina so ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba zan taɓa cin amanarki ba. Na san an yi hakan ne don a rusa mana farin ciki. Kin ga ba yadda za a yi da Inna tunda mahaifiyata ce, na san ba ta kyautawa, amma kuma addu'a ita ce mafita. To a nan muka tsaya, yanzu kuma sai mu ɗora. To a can ɓangaren su Inna kuwa suna zaune a tsakar gida ita da Baba suna haɗa makircin su har da shewa, mu dai muna can muna jin su. A ranar ji na yi bana jin daɗin komai a duniya, haka Auwal yayi ta famar rarrashi da lallami na, don haka ya fita ya siyo min abinci. Ya shigo kenan Inna da Baba suka tsare shi akan sai ya buɗe musu abin da yake cikin ledar. Shi kuma ya dage akan ba mai ganin abin da yake cikin ledar, haka suka gaji suka bar shi ya ƙaraso wajena ya ajiye min a gabana. Ya buɗe min ya soma bani a baki ina ci. Ni ma na fara bashi kenan Inna da Baba suka shigo mana a tare suna cewa, ashe rashin mutunci kuke yi shine har da siyo wa matarka abinci Auwalu? Amma ni ko oho? Auwalu, ka ji tsoron Allah, ka sani ni ce uwarka ba kowa ba. Ai ba banza ta bar shi ba. Wannan son da yake mata ba na Allah ba ne, ba tsafta a cikinsa. Kina kallon saboda raini, shi ya gama bata abinci a baki, shine ita ma take bashi, so take ta iskanta miki shi. Idan ba haka ba ta ya goɗai-goɗai da su za su dinga irin wannan abun ko darajar mu ma ba su duba ba. Yo ai yaran wannan zamani ba ji suke ba. Shi yasa na ce miki mu yi haƙuri kar mu shiga, mu ci gaba da laɓewa mu ga yadda kuma za su kasance. Idan sun gama ko zai goya ta? Wallahi da sai na kwaɗa musu mari duk su biyun, sannan sai na ga ƙaryar fitsara. Bari ke dai Inna, kin sani da wutar ciki, shi yasa na ce mu shigo mu gani da idonmu, in ji Baba. Inna ta janyo ledar gabanta ta soma cin sauran abin da muka ci muka rage. Baba ta fusge ledar daga hannun Inna. Ke fa kin fiye son kanki da yawa. Ai kya bani na ɗan taɓa ni ma ko yaya. Ai ba ke kika haifa min shi ba, balle ki ce haka, ki bar ni da abuna, cewar Inna. Au gori zaki min Inna? Allah na gode ma tunda ni ma na haifa. Dama Bahaushe ya ce ko kana gudu haifi ka jefar. Kin san yanzu ni ma na huce gori tunda na haifi kuma irin haihuwa ce ni ba juya ba. Tafin da suka yi ne na san lallai wannan an yi shi ne dan ni tunda ni ce suke kira da juya. Ki koma gida ki ce da Larai ta fara shiri, Auwalu yau zai zo zance anjima. Su ƙara gaisawa su fahimci juna. Abin nema ya samu. Cikin zumuɗi kan Baba ta miƙe tsaye har zaninta yana ƙoƙarin kwancewa, ta yi saurin gyarawa ta fice daga ɗakin tana dariyar mugunta, mu kuma muka bi ta da kallo ni da Auwalu. Auwalu, idan har ni na haife ka, to ina so ka je wajen Larai ku shirya abin da ya kamata a yi. Ka san bana so auren nan ya ɗau lokaci mai tsawo. Na matsi na ga jikokina kusa da ni, tunda waɗancan sun min nisa yanzu. Ina da masaniya Larai tana shigowa za ta haihu don ita ɗin 'yar gidan gado ce. Ki yi haƙuri Inna, bana bijirewa umarninki, amma gaskiya wannan karan bana jin zan iya amsa miki wannan buƙata. Dan za mu iya samun matsala da ke a wannan karan. Wani lokacin fa kina sa ni a tunani sai na ga kamar ni ɗin ba ɗan cikinki ba ne ko kuma tsinto ni kika yi a hanya. Dan na ga abin naki ba na ƙare ba ne. Da kin san halin da kike son jefa ni, da kin tausaya min. Kuma tun a baya na ce miki Allah kaɗai shine mai ba da haihuwa ba mutum ba. Don haka ya kamata a ce kin gane haka. Auwal, na sadaukar da farin ciki na akan kai wa Inna biyayya ka kuma yi abin da Inna take so ka yi. Idan har hakan zai sa ni ma na zauna lafiya da kai cikin gidan nan. Allah ya sa ya zamo mana silar samun nutsuwa, cewar Fa'iza. A'a, ba zan iya ba Fa'iza, ni ba na son ta, ke ce zaɓi na kuma cikar burina. Auwal, na san kana so na, kuma ni ma ƙaunar da nake maka ce ta riƙe ni a gidan nan, amma da babu ita, da tuni na fice na kama gabana. Ina tsananin kishinka, amma lokaci yayi da zan sa wa zuciyata haƙuri ko don ka samu rabauta, kuma ina fatan hakan zai kawo mana maslaha tsakaninmu da Inna. Na ce ki daina maimaita wannan maganar, bana jin hakan zai faru ko a mafarki, ni fa yadda nake ji dam nake da na aiwatar da komai a gidan nan. Larai ce da Baba suka dawo tare, ta sha baƙar doguwar riga wadda ta saje da jikinta, ga wani turare da ta fesa mai kama da na 'yan bori. Fuskar nan sai ƙyalli take tamkar an yi feshin ƙyalli. Ni da Auwal muka bi su da kallo.
Ba su zame ko ina ba sai wajen Inna, wadda ta goga goro tana watsawa a bakinta. Muna jin su Baba na cewa, "Larai, kin ga angon naki ko? To daga yanzu ki dinga faɗa masa irin sunayen nan masu daɗi wanda zai sa ya ƙara ƙaunarki. Kuma daga yanzu kar ki sake gaishe da Inna a tsaye, tunda ta zama uwar miji." A'a, ba komai, ai da Auwalu da Larai duk ‘'ya'yana ne, don haka kar ki matsa mata. Ki je zauren gidanku ki jira shi, yanzun nan zai zo ya same ki, ai ba ke za ki zo ba Larai. Haka kuwa aka yi, cikin zumuɗi Larai ta fice da sauri. To da ƙyar dai na shawo kan Auwalu ya tafi, ni kuma ba da son raina ba, kawai dai na yi haka ne saboda Inna. Bayan ya fita ne na sa kuka kamar raina zai fita, na san tsabar kishi ne ma ya sa ni kukan. Auwal ne tsaye bakin ƙofar gidan su Larai, fuskar shi babu walwala, yayin da Larai take ta faman surutu kamar an tsinka carbi, ta inda ta shiga ba ta nan take fitowa ba. Dakata ke, ban zo wajenki da nufin soyayya ko wani abu makamancin hakan ba, na zo ne da nufin na gargaɗe ki akan fita daga cikin rayuwata. Don ki sani ke ɗin ba irin matan da ya dace na aura ba ne. Kin ga watsewarki a titi, kin gama watsewarki a titi, duk kin ƙare rayuwarki a talla, shine ake son cusa min ke. To don haka ba na yi, ki koma ki ce musu kin daina sona. Idan kika yi haka na yi miki alƙawarin kyauta ta musamman, kuma zan samo miki kalar mijin da ya dace da rayuwarki, amma dai ba ni ba. Haka dai ka ce, ni dai ina nan akan bakata na bin umarnin su Baba. Ta yaya ma namiji kamar wanda kowace mace za ta yi mafarkin samu a ce wai ka kuɓuce min? Sam ba zan iya abin da ka ce ba, cewar Larai. Au, haka ma kika ce, to shikenan, babu damuwa, amma ki sani ba zan taɓa ƙaunar ki ba har abada. Haba baby, ni fa ko baka ƙaunata, ni ina ƙaunar ka har cikin raina, na yi alƙawarin jure zama da kai kowane irin hali a matsayina na matarka mai shirin kawo ma ci gaban rayuwa, cewar Larai. Ke baki da hankali ne, ni ne bebin naki? Ka ga mahaukaciya? Wane irin ci gaba za ki kawo min in ban da rusa min rayuwa da kike shirin yi, cewar Auwalu. To a can ɓangaren Fa'iza kuwa ta haɗa kai da gwiwa ta ƙuro ido akan agogon da ke manne jikin bangon ɗakin, ta ji shigowar Auwal. Da sauri ta ɗago kai tana duban sa. Yaushe ka shigo ne? Ina fatan bakinka dai bai furta mata so ba. Tun da ka tafi na gaza yin komai sai tunaninka nake. Wallahi Auwal kai ne muradina, ban da farin cikin da ya wuce kai. Ƙarasowa ya zauna gefe na yana faman bani haƙuri. Sanin kanki ne bani da matar da za ta rufe min zuciya tamkar ki. Bani da burin da ya wuce na faranta miki, shi yasa nake ganin ba zan iya haɗa ki da kowa ba. A shirye nake a kanki, haba masoyiyata. Kin manta da takenmu na mutu raba takalmin kaza? Nan dai ya faɗa mata duk yadda suka yi da Larai, bai ɓoye mata komai ba. Tab, yarinyar nan ma ba ta da kunya. Ko dan ta samu goyon baya ne? To Allah ya shiga lamarin mu, amma a shawara ta mu ba abin a hankali. Ka san dai halin Inna, a yadda na lura za ta iya aiwatar da komai idan har baka aminta ba. Ni zan iya kau da kai ka faranta ran Inna, amma ba dan ina so ba. Kawai ina gudun kar ta ce sai ka rabu da ni tunda ka ƙi auren Larai, cewar Fa'iza. Kin yi tunani, na san za ta iya yin komai a kai kam. Kwatsam Inna da Larai suka faɗo mana ɗaki. Inna ta zauna fuskarta a sake ta soma magana. Auwalu, ka sa ni cikin farin ciki, Larai ta sanar da ni yanda kuka yi, shine na ce bari na zo na yi maka godiya. Larai ta fice daga cikin ɗakin tana dariyar mugunta. To yanzu yadda kuka tsayar ɗin hakan yayi kenan? Ai ta ce min ka iya magana, sai ka ce sarkin iya soyayya. Kaga yanzu na san ka haifi ka kawo ₦100,000. To yanzu yadda kuka tsayar ɗin hakan yayi kenan? Inna ce mai faɗar hakan. Ashe haka ka iya magana? Ai ta ce ka iya soyayya kamar kai ne sarkin soyayya. Kaga yanzu ne na san ka haifu. To sai ka kawo ₦100,000 na komai da komai, ni kuma zan san yadda za a yi. Ni fa Inna duk abin da ta faɗa ƙarya take wallahi, ita ta shirya. Haba Auwalu, kada ka baɗa min ƙasa a ido. Na san kawai za ka so kare kanka ne wajen matarka saboda kar ta tsare ka. So kake a zo wajen da zan tursasa ka? Ko na kafa maka sharuɗan da ba za ka iya guje musu ba? To ka yi nazari tun kamun ruwa ya kuɓuce wa ɗan kada. Tana gama faɗar haka ta fice daga ɗakin. Kaga Auwal, irin abin da nake faɗa kenan. Na san a yadda ta fusata komai zai iya faruwa. Haba Fa'iza, da bakinki kike son amincewa na auri wannan mahaukaciyar yarinyar? Allah dai ya sa soyayya ta bata yi rauni a cikin zuciyarki yanzu ba. Washe gari ne na tashi cikin matsanancin damuwa da fargabar abin da zai je ya dawo. Na kasa daurewa har sai da Auwal ya fahimta. Yayyayi na faɗa mishi abin da yake damuna, amma sai na nuna mishi bana jin daɗi kawai. Haka ya haƙura na kammala abin karin na je da nufin kaiwa Inna, na ji sautin muryarta ita da Baba suna cewa, "Yo ai daman burina kenan.
Ta dai kwantar da hankalinta, kamar an yi ruwa an ɗauke, aure kan babu fashi, Auwal angon Larai. Suka tafa tare da yin shewa daidai lokacin da na kunna kai cikin ɗakin na gaishe su. Suka amsa min a wulaƙance, na ajiye wa Inna abin karin na fice. Amma zuciyata ta cika da saƙe-saƙe. To meye burinsa a kaina? To ko ma dai menene, akwai Allah. Na tarar da Auwal yana faman jira na, na zauna kusa da shi muka soma karin. Shigowar Larai ce ta sa muka dakata daga cin abincin. Ta durƙusa a gaban Auwal kamar mai shirin neman gafara ta gaishe shi, muryar kuma ta nuna kamar mai son ta yi kuka. Ya amsa cike da mamakin abin da Larai ta zo da shi, da kamar ba za ta gaishe ni ba. Ta miƙe, sai da ta zo bakin ƙofa ta ce, "Anti Fa'iza, ina kwana?" Na amsa cikin mamaki, yarinyar da ba ta da kunya, ba ta ganin girman kowa, yau take gaishe ni? Ji na an dafa ni, na yi firgigit na dawo daga dogon tunanin da na faɗa. Matata, ni da ke muna tsaka mai wuya, mu yi haƙuri dai, akwai lokaci. Haka ne, Allah ya rufe asiri ya kawo mana mafita a cikin zamanmu. Amin yar aljanna ta, Allah ya miki albarka. Na amsa da amin ɗan aljanna na. Na gyara zama, na yi gyaran murya, na ƙara matsawa kusa da Auwal, hannunsa na riƙe, hawaye ne suka kunno kai daga fuskata. Na nisa na ce, "Ina so mu yi magana ta fahimta idan ba za ka damu ba. Maganar dai ita ce kamar ta kullum, don Allah mijina ka daure ka auri Larai. Kuma ina so a yi bikin nan da ɗan lokaci kaɗan, ka amince mana, ba na so ka yi min musu idan har kana son farin ciki na." Kin ce fa kar na musa miki. Allah ya bani iko. Na san wani ƙulli ne da Inna da Baba suka ƙulla, shi yasa ban aminta ba. Kuma ba na so na ƙi yin abin da kike so, amma sam ni ba na son ta, kuma ban taɓa tunanin zan so ta ba. Ina neman alfarma da ki bani lokaci, zan je na yi shawara a kai. Sai na ji wani irin daɗi ya lulluɓe ni can ƙasan zuciyata, kuma wani kishi ya tokare ni. Na gintsa fuskata tare da matse hannun Auwal. Ni kaina ban san irin matsalar da na yi wa hannunsa ba har sai da ya fisge da ƙarfi. Nan kuka ya kubce min. A ranar Auwal ko fita bai yi ba, yana zaman rarrashi na, da ƙyar na iya haƙura. Yamma ta yi, na caɓa adona, shi ma Auwal ya sha adonsa tamkar ranar ce ta farkon aurenmu. Muna zaune a kan kujerar da ke falonmu muna ta faman ɗaukar hoto cikin nishaɗi da annashuwa. Ashe duk abin da muke, Inna da Baba suna laɓe jikin bango, motsin da muka ji ne ya sa muka yi shiru. Muka bi ƙofar da kallo don ganin su waye. Inna da Baba suka faɗo cikin ɗakin har suna gwari. Wato kuna nan kuna tashar holiya. Dole a yi hoton da Larai, ai ita ma matarka ce. Nan ba da jimawa ba za ta faɗo gidan nan. Ta dubi Baba ta ce, "Ki je ki ce da Larai ta zo su yi hoto da Auwalu da kuma kishiyarta Fa'iza." Ai kuwa tuni Baba ta fita cikin sauri ta faɗa wa Larai suka shigo tare. Me zai faru? Inna ce take nuna wa Larai yadda za ta yi hoton. Larai ta shiga tsakiyarsu. Naga ta fara ƙoƙarin taɓa jikin Auwal, na sa hannu na ture ta. Duk haƙuri na, zuciyata ba za ta jure ganin wannan ba. To uwar kishin tsiya, ko kin ɗauka don ke kaɗai aka yi shi? To ki sani ita ma Larai tana da iko da shi, tunda ya kusa zama mijinta, sai dai baƙin ciki fa ya kashe ki. Cewar Inna. Amma kuma ai yanzu matata ce kaɗai take da ikon yin komai a kaina, dole ta bayyana kishinta gare ni, ba kowace mace za a yi wa abin da ake mata ba a zauna lafiya. Dan na ga cin kashin ya isa, dan ma matata kuka samu, amma ba baiwata ba ce. Na yi saurin sa hannu a bakin Auwal da nufin ya kama bakinsa, maganganun da yake sun fara tsauri, ai kuwa Inna ta janye hannuna daga bakinsa. Bar shi ya ci gaba da faɗa min abin da ransa yake so, mu zuba mu gani, ko kana so ko baka so aure ne sai an yi, in ya so ranar da Larai ta tare a gidanka ka haɗi zuciya ka mutu dan ƙiyayya, amma magana ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba, ai uwa uwa ce, cewar Inna. Gaskiya Inna kin yi sake da yawa, a ce ki haifi ɗa cikin ƙanƙanin lokaci kuma a canja miki shi a mayar miki da shi wani sukuku, da alama baya cikin hayyacinsa, duba fa ki ga yadda ya koma, sai mun ƙara tashi tsaye don mu shawo kan abin, kar wata rana a mayar min da Larai ma haka, in ji Baba. Ƙwarai da gaske, maganar ki haka take, gashi nan ya fara ja in ja da ni. Ai kuwa kin ga daga haka zai iya kawo hannu jikina ya doke ni. Wa iyazu billahi, Allah kar ya nuna rana ko lokacin da zan kai hannu jikin mahaifiyata da nufin duka. Ki yafe min, raina ne ya ɓaci, shi yasa bakina ya furta miki kalaman nan, amma zan kiyaye da yardar Allah. Larai ta shiga ɗakin Inna ta gyara mata shi tas, ta kuma haɗa mata ruwa ta yi wanka, ta zaɓo mata kayan da za ta saka. Ni dai ido ne nawa, ba ni da ikon aiwatar da komai a cikin gidan nan. Dare ya tsala, ni da Auwal mun kasa bacci saboda irin tashin hankalin da muke ciki na Inna. Shi ya dage akan ba zai iya auren Larai ba, ita kuma ta rantse ala dole Larai ta zaɓar masa. Haka Muka kasance har zuwa wayewar gari. Na haɗa mata kayan kari na kai mata, ta umarce ni da tana son ganin mu. Na koma ɗaki na shaida wa Auwal, bai musa ba. Ko ɓata lokaci muka rankayo wajen Inna cikin fargabar abin da zai je ya dawo. Mun duƙufa a gabanta muna sauraron abin da zai fito daga bakinta. Ta gyara zama ta kuma watsa goro a bakinta tana garzarsa. Auwalu! Auwalu!